Maganar sauƙi akai, wanda ba su da sauƙi sun ji butur. Maganar Naira Plug ita hanyar sauƙi ai haka ne. Maganar kati kuwa mai sauƙi lalle sai Naira Plug. Za ka sai kati na 1000 in ka manta ka sa 10 zai yi.
Hafsa, me ya faru na ga kina zaune har yanzu baki tafi makaranta ba? Kin ce makaranta zaki ba?
Wallahi yaya, ina cikin damuwa ne yau ɗin nan.
Damuwar me?
Yaya, ina app ɗin da ka sauke min a wayata jiya?
Naira Plug?
Shi fa yaya. Wallahi yaya, tsautsayi. Na zo zan siya katin 1000, na sai kati har na 10,000. Kuma gashi kuɗin registration ɗina ne, ni ban san ya zan yi ba wallahi.
10,000? To kin ga, kada ki damu, ki sha kurminki. In dai app ɗin Naira Plug ne, ba ki da wani tashin hankali. Domin za su iya dawo miki da kaso 90 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Allah yaya?
Ƙwarai da gaske. Domin Naira Plug app ne wanda suke in ka siyi kati mai yawa kake da buƙata ya zama kuɗi, za ka iya dukan kan wato katinka da ka siya su dawo kuɗi. Domin za su iya dawo miki da kaso 90 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya Naira Plug na daban ne yaya.
Yanzu dai sai ki tashi ki shirya ki tafi makaranta, in dai wannan matsalar ce an warware miki ita.
Yanzu nan kuwa.
Tare da Naira Plug za ku iya siyan data, biyan bills da cire kuɗi cikin sauƙi. Ku yi downloading ɗin app na Naira Plug yanzu, kuma ku more sabis na musamman.
Ku garzaya kan App Store da Play Store domin downloading ɗin Naira Plug domin samun data mai rahusa.
Sauƙi haka ne, ba rabo da gwani ba, sabo da shi ba kun san ya buya. Naira Plug ga sauƙi na kamfanin ai ya wuce nan. Naira Plug data ta su da inganci haka. Zaman aure, zama na aure sutura. Zama na aure sutura, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara sai ku kore kaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sitira dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar kuta.
Zama na aure sutura, duniya ta shahara. Mace duba abin da ke gabanki, gidanki karki dinga raki, mijinki za ya ƙaunace ki. Zama na aure sutura ne.
Radiya, zo.
Ni na duba, na hanga na tabbatar zama na aure sutura ne.
Ki shiga ciki. Ki shiga ciki, bari in je mata magana. Shiga ki zauna.
Kina ganin ba matsala?
Ba matsalan komai. Kwantar da hankalinki, ba komai. Shi din baya nan ma, har mu yi mu gama ma ba zai dawo ba. Shiga ciki, zan je mata magana.
Kin tabbata Hajiya ba ta da matsala?
Ba ta da matsala. In tana da matsala zan kawo ki gidan nan. Je ki, ki shiga, bari in shiga zagaya mata magana. Je ki.
Ya isa haka nan kuka. Ki yi shiru da Allah, ki daina kuka. Kin ji ko? Ki yi shiru, kukan ya isa. Ki gaya min abin da ya kawo ki. Menene?
Inna, ni sakatariyar Suleiman ce. Ban san me na Suleiman ba ya kore ni a wajen aiki. Ina da wannan aikin na dogara. Mu marayu ne. Mahaifina Allah ya mishi rasuwa tuntuni. Ga mahaifiyata ita ma ba ta da lafiya. Ga ƙannena. Inna, duka wani ɗawainiyar sani nake ɗauka. Da wannan aikin nake samun rufin asiri. Nake yin duk abin da zan iya yi ma 'yan uwana. Amma na rasa me na Suleiman lokaci ɗaya ya kore ni. Inna ki taimaka don Allah don Annabi ki ba shi haƙuri. Ya dawo da ni.
To, da farko dai ina miki jajen mahaifinki, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Sannan ita kuma mahaifiyar taki Allah ya bata lafiya. Sannan koken da kika zo da shi, In dai shi ba laifi kika yi masa mummuna ba, ko wajen ɗauke-ɗauke ko kuma dai wani mummunan abu. In dai duk abin da kika yi masa mai sauƙi ne, to in Allah da zai mai da ke, kamar ma ya mai da ke, in Allah da ma mai da ke, magana ta ƙare. Don gurin da ya kamata kika kawo kokenki, kin kawo gindin maganin. Saboda haka magana ta ƙare. Zan masa magana, kin ji ko? Yawwa. Kin kyauta ma da kika zo kika gaya min. Kin yi daidai, kin yi kyan kai. In Allah da kamar an mai da ke an gama, ki sha shirinki kawai. Kukan nan ki daina, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ki je gida za ki ji saƙo.
To na gode inna.
Yawwa, za ki ji ya kira ki kin koma bakin aiki. Share hawaye.
To inna na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. Yawwa, ba komai. Ba komai.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Ai duk ɗa na kowa ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba komai.
Na gode.
Yawwa. Kin ji ko?
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi inna.
Yawwa. Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin, amin. Yawwa.
Zaman aure, zama na aure sitira.
Salamu alaikum inna.
Alaikum assalam.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ka shigo ka dawo?
Na shigo. Kin gama sallah kenan.
To sannu da zuwa. To sannu da zuwa.
Ah, masha Allah.
Barka dai.
Madalla.
Ya aikin?
Lafiya kalau inna.
To madalla. Na ce in tambaye ka mana.
To inna.
Na ce wace ce Radiya?
Na'am.
Ce wace ce Radiya?
Radiya? Wani abu ne ya faru?
Ai baka ban ansa ba Radiya, ka santa? To shikenan tunda na san halinka sar ba ansa za ka bani ba. Ka rinka wannan kama kama. To yarinyar nan ta zo min nan da kukanta. Wiwi ɗinta wallahi tallahi. Abin tausayi. Ta ce ita sakatariya ka ce a ofis. Ta nemi ka aiki. Ta ce ta ɗan samu matsala sai ka kore ta a bakin aiki. Ta kuma fashewa da kuka abin tausayi. Ta ban tausayi ƙwarai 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 da gaske yarinyar nan. Ta ce inna, ta ce da Allah na dogara da wannan aikin. Ta ce kin ga mahaifiyata ni ke ciyar da ita da 'yan ƙannena. Ta ce mahaifinta ya rasu baya raye. Ɗan abubuwan da take samu da ɗan guntun sana'a da uwa take da shi suke rufa kansa asiri. Ta ce a taƙaice inna mahaifiyata ma ba ta da lafiya isasshe. Ta ce to yanzu ban san yadda zan yi ba, na rasa yadda zan yi. Ta roƙe ka kaƙi. Na ce to shikenan ki tsaya iya nan, ni na haife ka. Ki tafi abin ki zan mishi magana. To yanzu abin da nake so in ce da kai a nan gurin shine, ni dai na san ba tarbiyyar da muka baka ba kenan. Kuma idan tausayi da imani ne ka tausaya mutane ka taimaka musu ka gada. Don wannan hali ne na mahaifinka. Duk wanda ya san mahaifinka ya san mutum ne mai taimako, ya taimaka da aljihunsa. Ya taimaka a ɗauki mutum a gurin aiki, ya taimaka ya samo wane wane kaza da ƙarfinsa ma ya taimaka. Saboda haka Allah ya shi mai tausayi da imani. Kuma kai ma da na san ka da wannan tausayi da taimakon jama'a. Me ya faru da kai? Saboda ta yi min magana cewa ba ta da Allah ta dogara sai wannan aikin. Da shi take ci da mahaifiyarta da 'yan ƙannanta, mahaifinsu ya rasu. Sun dogara da Allah, sun dogara da ita, ɗan wannan aikin da take yi take samu na rufin asiri. To abin da nake so da kai, duk laifin da ta yi ka yafe mata a wannan, ta ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ci albarkaci na, ka maida ta bakin aikinta. Gaba ta fa bayawa idan halinta ne za ta maimaita. Shine kurum.
To shi kenan. Insha Allah za a yi haka.
Allah ya baka iko. Amma na san kai mutum ne mai tausayi, ban san ka da rashin tausayi ba.
Ba damuwa. Ba damuwa insha Allah za a yi haka.
To, Allah ya albarka.
Amin.
Zaman aure, zama na aure sitira.
Tambayi ki fa nake yi. Eh, ƙauna. Wai me ta zo ta faɗi ne yarinyar nan? Eh, Na ga inda tana ta wani faɗa, ta ce wai na kore ta a wajen aiki, wai kaza, me ta faɗi? Kin ga ba zai yiwu mutum kawai ka zo gidanka a cikin ko wata ta zo ta sami matarka da babarka sun yi magana, dole hankalinka ya tashi. Ke sai wani shasharewa kike yi. Wannan yarinyar ina son in sani ne me ta zo ta faɗa muku. Kin ga yanzu inna ta riga min faɗa wai na kore sakatariyata, tana ƙoƙarin ce wannan shine nake son in ji daga bakin ki. Na san information da zaki bani ba lalle ke kun yi magana da ita ne yarinya.
Shi in tambaye ka?
Na.
Me haɗin ka da yarinyar nan wai da ka damu akan ta? Me haɗin ka da ita?
Me ta zo ta faɗi? Kin ga ba zai yiwu mutum kawai ka zo gidanka a cikin ko wata ta zo ta sami matarka da babarka sun yi magana, dole hankalinka ya tashi.
Shin wai jira ma, sakatariyar taka ce da gaske ko dai wani abu ne?
Babu wani alaƙa tsakanina da ita.
Shin wai matan nan ma ko dai budurwarka ce?
Budurwa kuma?
Eh?
Subhanallahi. Me ya haɗa da ita za ta zama budurwa ta?
To ai alamu suna ta nuna min cewa in ba budurwarka ba, ta yaya zaka bi ka damu akan yarinya ta zo gidan nan? Me ya haɗin ka da ita? Shin wai sakatariyar taka ce ma da gaske ko dai?
Yanzu dai duk ba wannan magana ake ba. Magana ake ina son ki faɗa min me ta kun yi magana, me ta ce miki. Sai in ga yadda za in kama bakin zara. Amma muna furta ta zo, na san yadda zan yi na magance matsalar.
Ko? Maganganu ka ai ta faɗa. Maganganu sosai ta faɗa min akan ka.
Yanzu me abin damuwa? Ba na gida wata ta zo ta same ku, ta faɗa muku ƙarya da gaskiya a kaina. Ke a matsayinki na matata, tambayar da zan miki ba zan iya wa mahaifiyata ba. Ke za ki iya faɗa min ainihin gaskiyar magana. Kin ga inna ba zan iya sata a gaban in ga mata wasu tambayoyi ba. Shi nake son in ji me ta tattauna, kun yi magana da yarinyar, me ta ce miki kuma. Kin ga ai gwara in na kama bakin tafkar na ɗaure gaba ba ta samu wani a waje ta faɗi ba.
To ina nan akan bakana, sai ka gaya min wace ce ita, kuma me haɗin ka da ita da kake damuwa akan ta zo gidan nan.
Babu, na ce miki ni ban san ta ba. Ban san yarinyar nan, sharri take yi wani wai ita sakatariya ta. Yawwa, gashi mutumin nan ya kira ni. Mala, bari na ɗauki wannan kiran minti 2, wani business ne.
Je ka dawo, ina nan ina jiran ka, sai ka gaya min. Eh?
To sai ka ce hukuma, a police station nake?
Ba police station kake ba, a cikin gidanka kake, amma sai ka gaya min yadda kake da ita.
Hello? Wannan wani irin wulakanci ne? Wannan wani irin wulakanci ne? Ya za ki zo gidana, ki zo ki samu babata da matata, ki riga faɗa musu ƙarya da gaskiyan ki sakatariya ta ce na kore ki a wajen aiki. What sort of nonsense is this? Mahaifiyata ce fa.
Wallahi sweetheart ko? Da ba din darajar barbashin soyayyar ka da ke cikin zuciyata ba har yanzu ko? Da kaf maganganun da kake gaya musu yana mayar maka. Amma ka ci sa'a soyayyar da nake maka. Kuma ka gode ma Allah, ai da na je gidanku ba wani mummuna abu na faɗa akan ka ba.
Wannan wani irin iskanci ne? Kin ga, I don't joke with my mom. Ni ba a zo min da wasa wajen mahaifiyata. Kar ki ƙara zuwa. Na dai faɗa miki kar ki ƙara zuwa.
Na faɗa maka, wallahi wallahi sweetheart, baka isa ka sa na mutu ni kaɗai ba da sanka. Sai dai a yi mutuwar kasko. Yadda ka ƙona zuciyata sai dai taka zuciya kai ma ta ƙone da baƙin ciki da abubuwan da zan je in faɗa a cikin gidanku, saboda babu hujjojin daban da shi a kanka.
Na fa fi ki hauka fa. Wannan rashin jin da ke jifa ina ƙyale ki ne. Don't push me, kar ki ƙure ni. Na faɗa miki.
Zaɓi ya rage gare ka. Ko ka aure ni ko kuma na aikata abin da nace zan aikata, don wallahi babu abin da zai hana ni aikata abin da nace zan aikata.
Walla kar ki ƙure ni, kar ki ƙure ni.
Don wallahi rabuwa da ni ma ba zai yiwu ba ne. Kar ma ka ma fara.
Haka kika ce? To shikenan. Zan zo na same ki dan. Zan zo.
Ina jiran ka sai ka zo.
Mijinki za ya ƙaunace ki.
Zan zo.
Zama na aure sutura ne, sutura. Ni na duba, na hanga, na tabbatar zama na aure sutura. Me ke faruwa da ni? Zuciya ta yi razani. Yanzu soya ya tsare da ni.
Zaman aure, zama na aure sitira.
Kai magani. Mijina ne, mallakata ne, akan ka ina alfahari yanzu ka zo.
Allah da ya kyauta. Bismillah. Amma kuma fa ya kamata a cikin sanar da inna wannan maganar, saboda ita kaɗai ce wacce za ta iya taka mishi birki a kai.
Zan gaya mata.
Ina jiran shi ya dawo ne saboda na san ita kanta innai hankalinta yana kan ya dawo ta tambaye shi.
Haka ne. Amma kuma gaskiya shawarar fa da zan ƙara baki. Ki gaggawa ɗaukan mataki akan wannan abin. Saboda kada ki kuskure ya ɗora ki akan wannan tsarin. Ƙarshe idan kika hau kan wannan tsarin shine nan kaɗai zai ci moriya, ke ba za ki ci ba. Idan har kika gaza da abin da yake so, to wata zai je ya ɗauko ya maye gurbin ki da ita. Kuma ta haifa mishi wasu ƴaƴayen.
Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, wallahi ba su isa ba.
Ki daina faɗan haka Aisha. Saboda ɗa namiji ne shi. Kuma shi ɗa namiji duk sanda kika ga yana tare da ke, yana tare da ke ne don wani abu da yake buƙata daga gare ki. Daga inda kika gaza bashi, to fa zai ɗauko wata ya maye gurbin ki da ita.
Wallahi ƙarya su ta sha ƙarya, daga shi har itan wallahi ba su isa ba.
Allah da ya kyauta. Sannan kuma ki wa tafkar hanci, ki taka wa abin birki, ita ma kuma ki sanar da ita innar ta taka mai birki, saboda kin san maganar ta kaɗai yake iya ji.
Dole a yi matuƙar hanci, kuma zan gaya wa inna ita kanta.
Shine dai shawarar da zan baki. Yanzu dai bari in zo in tafi. Sannan kuma yauwa, maganar asibitin nan. Ko da a ce bai ɗauke ki ya kai ki baya miki gardama a zuwa, to tabbas ki ɗauki kafar ki ki tafi ke kaɗai.
Gaskiya ne, zan mushi magana. Idan ma bai amsa ni ba, zan zama jiki in je ni kaɗai.
To, gara dai ki je ki san a wani cikin babi kike.
Ba matsala insha Allah, na gode sosai.
To shikenan, sai mun yi waya.
Ki gaida gida dan yau ba zan raka ki har gate ba.
Ba damuwa, na yafe.
Zaman aure, zama na aure sitira.
Ah, ‘yata zo mana, zo mana. Sauri kike zaki tafi haka?
A'a. Ina?
Na'am.
Ashe kina waje kina hutawa.
Ina nan waje ina hutawa ‘yata. Ina nan waje abina ina shan iska.
Sanda hutawa.
Watan ‘yata, abin da kuke tattaunawa a ciki ke da surukata Aminu yake. Duk Allah ya bani iko duk na ji komai. Duk na ji. Amma abin da ke so, ina so ki gaya min gaskiyar magana.
Inna?
Saboda eh
Ai, na yi ai ba wani abu muka tattauna.
a'a, a'a, magana kuke akan ɗana. Ɗana kuma ai waye shi da ba zai laifi ba? Ai ɗan adam ne shi, ajizi ne, zai iya laifi. Idan baki gaya min ba, ta ya za a magance matsalar da ƙawarki take ciki? Saboda yarinyar nan kullum a cikin damuwa take. Gaya min da zaki daure ki yi, shi ne Allah zai sa in yi maganin komai a warware ta samu maslaha ita ma.
Maganar gaskiya inna, duk abin da kika ji muna tattaunawa da ni da Aisha gaskiya ne. Dukkan batutuwan da kika ji a kunnen ki inna gaskiya ne.
Subhanallah.
Gaskiya Aisha tana cikin mawuyacin hali na rashin sanin makaman me za ta yi a yanzu. Kin ga Aisha matarsa ce, kuma a ƙarƙashin umarninsa take. Dole ne ta yi biyayya ga dukkan umarnin da zai bata. Ke kuma inna mahaifiyarsa ce. Ke ce wacce za ki iya daƙile shi daga kan wani ƙuduri nashi. Kuma ke ce wacce za ki iya tanƙwara shi. Shi yasa ma gaskiya na fito na gaya miki gaskiyar abin da yake faruwa saboda ki sa hannu a cikin wannan lamarin da yake shirin faruwa a gidan nan.
To na gode, na gode. Ubangiji Allah ya miki albarka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba shakka kin kyauta, kin ji ko? To Ubangiji Allah ya tsare kuma a gaida mutanen gidan. To Allah ya kiyaye hanya, kiya iya tafiya abinki. Yawa.
To na gode inna.
To Allah ya tsare kar dare yi miki.
Na barki lafiya. A'a, sai an jima.
Kai. Ji wata kuma. Ji wani abun kuma. Ji wani abun da wannan yaron kuma ya bullo da shi. Menene haka?
Zaman aure, zama na aure sitira.
Na inna.
‘Yata, ina so ki gaya min gaskiyar magana a matsayinki na ‘yata. Don ko matar ɗana ita ma ‘yata ce. Yadda yake ɗana haka ke ‘yata. Babu bambanci. Ba zan yadda ki cutar ki ba, ba zan yadda ki cutar shi ba, ba zan yadda wani ya cuce ku ba, muddin ina gurin kuma na gani. Saboda haka ki saki jikinki, ba wani fargaba, ki gaya min gaskiyar magana. Duk da Aminu yake ta gaya min komai, amma na fi so in ji gaskiyar magana daga bakinki. Menene gaskiyar magana? Gaya min.
Ina tunda kina so ki san gaskiya zan gaya miki. Akwai yarinyar da yake soyayya da ita wacce ya kama mata gida daban a waje ya siya mata mota. Da yawan tafiya idan zai mu sai mu ƙarya yayi tafiya kuma alhali a gidanta yake sauka.
Yanzu ‘yata, wacce hujja kike da ita da ke lissafa wannan abubuwan kice da shi yayi?
Ina da hujja ina. Akwai ranar da muka haɗu da ita, wanda ta ɗauko ni da motar shi, ya kuma kira ta a waya, wadda na tabbatar da muryar shi shine. Dalilin haka ne yasa na haɗa ƙawance da ita ta zama aminiyata, saboda in gano komai, kuma sai da na san komai.
To, shikenan, babu komai, ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki sa a ranki kamar kina gaban mahaifiyarki ne kike gaya mata wannan magana. Kin ji ko? Insha Allahu tun da kika gaya mun magana ta ƙare, abu ya dawo hannuna. Babu ruwanki, zan same shi. Kin ji ko? Tun da ni na haife shi, na san me zan masa, na san halin shi, na sani.
Sannan kuma ina akwai wata magana ɗaya, zancen batun haihuwar nan shine yake tsara komai. Ina so in ƙara haihuwa. So amma shine yake tsara komai bayan da zan yi.
A'a. To rabu da shi, ai ba shi ya halicci kansa ba ko? Kuma haifarsa aka yi, ba shi ya haifi kansa ba ko? To ki bari, bai isa ba mana, bai isa komai ba. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri, ki je ki gyara, ki kwantar da hankalinki, kan ma ki nuna wani abu, ki bani da shi, kin ji ko? Yawwa, Allah ya miki albarka, ki ƙara haƙuri, haƙurin da kika yi ki ƙara, kin ji ko? Allah ya miki albarka. Kai jama'a, kai jama'a, yanzu yaushe wannan yaron ya zama haka? Yaushe ya zama haka? Yanzu in banda yarinyar nan tana da haƙuri da ƙarfin tunani, da yanzu ba ta je ta tona asiri ba ko ina ta kai gidansu? Eh? In mata haka za a samu mata irin wannan masu murfa mazansu asiri, ai ko da an ji daɗi. Amma gashi kai, la ilaha illallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Na aure sitira, rayuwa za ta gara, duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara, sai ku kore ƙaddara, martaba ce. Idan da sauƙi da sitira, dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku tare. Zama na aure sitira. Zama na aure sitira. Ku ɗara kan kwana sira, zama na aure sitira. Sai ka duba madubanka, sai ka kalli mahangarka, me san ka tana san ka, mara san ka tana ƙinka. Karka yarda ku saba, zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmal magulmata, karki yarda da sukar masu suka za su kai kirana. Idan babu ke babu ni, so ya zama magani.